Da dogayen gidaje. To wannan annabi yake cewa kakaf arzikin gaba ɗaya inda ya kai ga ƙimar daraja hukukin sabro da ba a ba kafiri ruwa ya sha ba. Saboda Allah bai ɗauki duniya bakin komai ba, shi yasa sai ma ya ba kafirai ya hana musulmi. Ku yi ta mamaki, a hin mutum na ta saban Allah, Allah na bashi, mu muna nan muna ta karatun Qur'ani, Allah ya bar mu da talauci. Eh, duniya ce bai ɗauka bakin komai, shi yasa yake raba ma kowa. Lahira ki je ki gani, lahira ki gani in wannan wanda ya ci duniya in ya ci ta lahira. Ya ci lahira? Wallahi lahira ba ta ciwuwa sai ga wanda ya bauta ma Allah ya ba Allah. Amma duniya kowa zai iya ci. Mutunan banza da mutunan kirki kowa zai iya ci. In Allah ya ga dama ya tattara ma mutunan banza dukiya, ya yi taɓanna ya ta ta'asa da ita, ya ƙyale mutanen kirki su ta fama da wahala. Yau ko yanzu ba haka ba ne? Da makaɗa da maraya gidajensu da gidajen malamai ya suke? Motocin da suke hawa da abubuwan da malamai suke hawa ya suke? Kaga malami wani da ke samun ɗan tsohon moto yana hawa. Amma hin makaɗi nan an ba shi gida, an ba shi mota, an mishi kaza, yana ta yawo shi yana abin da ya ga dama, kuma ga kuɗi yana tarabawa. Amma hin mutumin Allah nan yana fama da wahala. To Allah ya raba duniya ya haka, duniya ce Allah bai ɗauke ta bakin koyi ba, sai ya ba kowa ita. Shi yasa in Allah ya baka duniya ba shi ke nuna Allah yana son ka ba, in kuma Allah ya barka babu duniya bai shi ke nuna Allah baya son ka ba. To duniyar nan kada ta zo ta rudar da mu, ta zamanto ba mu da tunani.